Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Alhamdulillah, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzun nan muke samun wani labari akan cewa an yi wa jaruma Maryam Waziri aiki a fuskarta sakamakon hatsarin mota da suka yi, fuskarta gaba ɗaya ta yi damage, inda yanzu haka labarin aikin ya yi matuƙar ba wa mutane jin daɗi. Inda a yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoto a kan bayanin aikin da aka yi wa jarumar da muka samu. Inda a yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzun nan muke samun wani labari akan cewa an yi wa jarumar Kannywood watakon Maryam Waziri aiki a fuskarta sakamakon hatsarin da ya afku da ita da mijinta, inda a yanzu haka sun rasa ɗansu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a wannan satin labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta shine labarin hatsarin tsohuwar jarumar Kannywood watakon Maryam Waziri, wacce a yanzu haka ta bar masana'antar Kannywood ɗin ta je ta yi aure. Inda mai sauraro idan ba za ka manta ba, mutane da yawa sun fi saninta da Laila a cikin shirin fim ɗin Labarina. Domin ko idan ba za ka manta ba, wannan ita ce jaruma a cikin shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango wanda suka fito tare da Mahmud. Inda mai sauraro a yanzu haka kuma na san cewa ka daina ganin jarumar a fina-finai. Aure ta shi yasa aka cire ta daga shirin fim ɗin Labarina ɗin. To kwatsam kuma a yanzu haka sai wani mummunan hatsarin mota ya afku da ita da mijinta, inda a yanzu haka Allah ya wa ɗan nasu rasuwa wanda suka haifa. Ita kuma jarumar tana jin jiki, inda fuskarta gaba ɗaya a yanzu haka yacce aka bayyana ta samu matsala. Mijin nata kuma ya samu matsala a kansa da ƙafarsa, amma a yanzu haka ƙarar mijin nata domin kuwa ya samu lafiya. Ita kuma jarumar a yanzu haka tana kwance a gadon asibiti, inda a yanzu haka aka yi ta watsa wani hotunanta da bidiyonta tana cikin wani hali a gadon asibitin. Inda a yanzu haka kuma muke samun labari a dangane da lamarin labarin aikin da aka bayyana cewa an mata, inda a yanzu haka an bayyana cewa likitoci sun mata aiki a fuskar tata ba don komai ba sai don ta dawo fuskar tata. Inda a yanzu haka mai sauraro a labarin da ake bayyanawa a kafofin sada zumunta, idanuwanta sun samu matsala, haka hancinta shi ma ya samu matsala, bakinta ya samu matsala, kunnenta ya samu matsala. Kamar yadda a yanzu haka wannan aikin da aka yi, muna sa ran cewa in Allah ya so ya yarda za ta dawo daidai, ko ba ta dawo daidai gaba ɗaya ba, amma dai za ta samu sauƙi. Inda a yanzu haka masoyanta da dama suna taya ta da addu'a akan cewa Allah ya ba ta lafiya, domin kuwa wannan ibtila'i ne, ko kuma mu ce wannan ƙaddara ce Allah ya ɗora musu. Domin kuwa ka san cewa kowanne bawa akwai irin ƙaddarar da Allah yake ɗora mai. Kamar yadda a yanzu haka ita dai wannan jarabawa ce Allah ya bata, kuma muna fatan Allah ya ba su ikon cinye wannan jarabawar daga ita har mijin nata. Domin kuwa ka san cewa dama an bayyana cewa ba a gama wa mutum halitta ba har sai ya mutu. Domin kuwa za a ga cewa wasu tun daga yarintarsu sun tashi lafiyarsu ƙalau, amma suna girma za a ga cewa wani abu ya faru da su, an cire musu ƙafa ko kuma hannu. To kaga ɗan adam bai isa ya ce an gama mai ƙaddara ba har sai ranar da ya koma ga Allah. Hakan ne yasa a yanzu haka ita ma jarumar Allah ya jarabce ta da wannan ƙaddarar. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya ba ta ikon cinye wannan jarabawar da Allah ya ɗora mata.
To yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa suna ta tsokaci akan waɗanda suke watsa wani bidiyon ta tana kwance a gadon asibiti da kuma hotunanta a lokacin tana wani mawuyacin hali, inda an nannaɗe fuskarta. Inda a yanzu haka kuma muna fatan Allah ya tsare mu daga irin waɗanda suke watsa irin waɗannan abubuwan idan mutum yana cikin wani hali. Allah kuma ya ba ta lafiya ya kuma sa wannan aikin da aka yi mata ya zamto shi ne silar samun lafiyarta. Amin summa amin. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.